Sun taɓa cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan duwatsun na Maka ka matsa mana da su, a matsa da su, a ture su, a mai da maka da su gwalagwalai da dinarori. Sun san kafiri da kuɗi. Sannan suka ce makan nan ya kamata a kekketa maka shi, a ce an maka canal canal na gudanar ruwa ko ina da ina. Duk suka nemi abubuwa. Sai Allah ya aiko ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙata, yana son haka za mu masa, amma fa in suka ƙi imani din zan azabtar da su irin azabtar da ban taɓa wani ɗan adam. In kuma ba ka son haka kai ya Rasulullah, to buɗe musu ƙofar tuba, a tafi a hakan, mai rabo i tuba, mara rabo a tafi, mara rabo kuma a kama shi a lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a na fi so a bar su, a buɗe musu ƙofar tuba, kar a maimin da birnin Makka a ture wannan duwatsu, kar a maimin da ita magudanar ruwan, a bar su haka ɗin, mai rabo ya musulunta. Na ce ina ba yanzu sun zo, yanzu su zo su ga yadda duwatsun ɗan adam ɗin da kansu suka sa suka ture su da kansu, ba ma sai da abin nan. Saboda haka sannan kuma ba aya ce take shiryawa ba kamar yadda Allah ya ce, sai Allah ya so. Dan a wani Allah ya ce wa ma tukunil ayatu wa nuzur an qaumin la yu'minun. Ayoyi da wa'azi ba sa magantawa wanda ba shi da imani komai. Duk hujjar da za a gaya maka ba ka da rabo ba za ka imani ba. Allah ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, wanda kalmar Ubangijinka ita tabbata akan su ba za su taɓa imani ba, ba za su yi ba walau ja'atuhum kullu aya, duk ayar da za ka kawo musu ba za su yadda su ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Duk abin da za ka kawo musu wanda ba su da rabo a imani ba za su yi, sai dai sun ga azaba sai su yi. Kuma ita kuma shi imani inda har sai da aka ga azaba Allah baya karɓar sa. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su ba zai amfane su ba lokacin da suka ga azaban mu suka ce mun imani, Allah ya ce ba zai amfane su ba. So ake kai imani da ganin damar ka, ba ka ga musiba ba.